A halin yanzu in ka lura, duk wani ɗan talakan da ke da kujera a cikin jam'iyyar APC wanda yake an zaɓe shi, talaka ya zaɓe shi, yana da kima da mutunci, yana da kwarjini, da kuma waɗanda suka zo sabbi suna so su yi takarar majalisar tarayya ɗin nan, wasu sanatoci, wasu state assemblies, gaba ɗaya an ɓalle su, an sa 'ya'yan mowa, 'ya'yan bora, an cire su gefe. Ma'ana 'ya'yan talaka, in dai ɗan talaka ne kai, sai asalin ka tahiyar ka aka gano ɗan talaka ne, babu kai a cikin 'yan takara duk kwarjinin ka. Daura Sandawi Mai Addu'a wanda aka cire ɗan talaka ne. Ɓaure Zango wanda aka cire ɗan talaka ne. Bindawa Mani wanda aka cire aka hana takare, in fact shi wanda ke sama dama an nuna mai surgical ƙiyayya cewa ba mu yinka kan ma ka shigo cikin layi. To wanda zai replace wanda ke da kwarjinin, wanda saboda shi ana iya zaɓar Bola Ahmad Tinubu a Bindawa Mani, shine Honorable Ahmad Sale Jino, an cire shi saboda mai ɗan talaka ne. Ka gane wannan? Mashi Dutse ita sai aka ce an maida ta ta goma shine aka yi saboda ya yi kamfen daga PDP, ya kama ya lalata PDP, an ban mashi kujerar shi. Idan ka taho kai ta Jibiya, duk wanda ya hito mai farin jini an balle shi, an ban mawa wanda ke da uwa a gindin murhu, an cire ɗan talaka. Katsina Santaral nan in ka zo, Sani Aliyu Ɗan Lami ɗan talaka ne, amma mi al'umma na san shi yana da kudini, an cire shi. Abin da siyasa ta kumsa, ina so bari in gwada ma data boys da yan babatin kare gwamnati kan ƙarya don sai yaudare ta an san mata kuɗi. Ita wasu siyasa kamar kasuwa ce. Idan ina sai da abin ₦10 ko kuma ni mai sana'a hannu ne, yau ita gaba sai ka kira ni na ɓata da kai kai ɗaya, na ɓata da mutum 10. Idan mutum 10 na ɓata da su, na ɓata da mutum 100. In na ɓata da mutum 100, na ɓata da mutum 1000. Mutum 1000 a ƙuri'a ba a lalata ta ba. Wallahi ta Ahmad Yusuf Doro ba ƙaramin ɓanna ba ce ba a jam'iyyar APC ba. Wallahi faɗuwa za sai dai in ba zaɓe za a ba, rubuta za a kuma rubutun ba dai a yi shi gaban talakawa. Wallahi a ƙaramar hukumar Mani da Bindawa ba a yi ɗan macen da zai je ya ce shi jarumi ba ne ba, ko namiji ne uban maza ba da zai ce wai yau ya zo ya yi tsaye wannan matar sai ta ci zaɓe. Na rinci da girman Allah ban gan shi ba a ƙaramar hukumar da Bindawa ba, sai dai su zo na su yi ma malam duka ƙarya, amma babu shi. Misali na farko yanzu Mani ta gabas, Mani ta yamma, Mani ta arewa, Mani tsakiya, gaba ɗaya yanzu ta ɗauki zahi. Babu inda zaka je ka tadda ana son wannan matar, babu inda zaka je ka tadda ana son jam'iyyar APC. Amma ita babban illar da ba ni na fara kushe takararta ba, takara ce wadda idan muka dawo Allah subhanahu wataala ya jefa cino shi cikin ta.
Kamar ya?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefa kiyayye shi cikin ta. Hadisai da ayoyi da dama sun bayyana ga magabata, malaman kirki ba makwaɗaita ba.
Amma amma bayan nan akwai malaman da suka yi kawo nasi da yawa cewar haram bai taka wannan takarar ta bata haramta ba.
sun fito sun yi magana akan Da Allah malaman da muka yi Irin malaman da muka sa rariya wani muka tankaɗe muka rage da ba zai sama su ne wake wannan magana.
wakilci take.
Su hito malaman, ba malamin da yanzu in ba dan gudun kada a ce mun ci mutuncin su sai ba malamin da yayi, duk malaman da suka wannan magana, na rantsa da Allah ba na ba laihin shi saman waiwai, kuma da mun je sai ka tada laihin. Yasu zaka ce malamai muna haɗuwa wurin iya shege tare da su. A da farko dai na ga social media ta cika, matasa da dattawa da 'yan jiran tsammani, kowa ya taso a jihar Katsina magana APC APC, kuma abin da suke ta so su yi shine yabon Bola Ahmad Tinubu don su anshi kuɗaɗe hannun waɗanda suka da alaƙa da Bola Ahmad Tinubu. Ni kuma tuntuni na gaya ma al'umma to ita siyasa fa aikin gayya ce, hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Tunda kowa ke yaban Bola Ahmad Tinubu nan, kowa so yake a ce ya yi ƙoƙari ya yabi Tinubu. Wato ban iya san wace irin soyayya ce al'umma suke yi ta da gangan ba, don wannan soyayya da gangan ce. Wancan kuskuren da na fiɗi farko sai an koma mashi ne sannan za a samu nasarar da ake so a samu. Sai dai ni ina ga in ba zaɓe za a yi ba, to wannan shi kenan, sai a ci gaba da yin abin da ake har inda yau ake. Amma in dai zaɓe za a yi, ba ƙarfa ƙarfa za a yi ma al'umma ba. Na shahidin wannan cewar an baro kyautar rana haihuwa, an baro lokacin da ya kamata a tsara ma Bola Ahmad Tinubu yadda zai ci zaɓe a jam'iyyar APC a jihar Katsina. Wannan ɗaya kenan. Abin da yasa na san za ka so ko al'umma za su ji me yasa na ce haka.
Dama za mu so mu ji me dalilan ka tun da ka faɗa.
Dalili na farko shine lokacin da aka fito 'yan takara, har yanzu ina nan kan wannan batu saboda ai raɗaɗin bai wuce ba har yanzu cikin zukatan 'yan takarar nan ba. In ka lura suna ta ma barin jam'iyya, an fusata su. To shi kuma kuskuren da ake gudu, A lokacin da mai girma gwamna ya magana, ya ce idan wata jam'iyya ta yi zaɓe ta yi fushi, za ta koro mama mutane. In ka lura, kalamin sai ya dawo mai jam'iyyar APC, sai ta yi zaɓen ita, sai abin ya dawo mata, sai al'umma take ta fashewa suna fita. Daga kaga ɗan majalisar jiha wanda aka yanke ma yankan baya ya gudu ya bar jam'iyya, sai kaga ɗan takarar majalisar tarayya ya gudu, sai kaga sanata na shirin guduwa ko ya gudu.
Amma dan majalisar jiha nan jihar Katsina ai kamar babu wanda ya fita daga APC.
A ai yanzu ake fita. Ai akwai waɗanda gwara su fitan da su tsaya cikin, saboda in suka tsaya cikin, ɓannar da za su yi maka tahi wadda suka fita wajen. Ai mugun cikin gida wahalar sha'ani gare shi. Ko zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waye ba shi wahala? Ai muna hekarin gindin shi. To irin wannan matsalai shine tashi hankali. Gwara in koma gefe in san ba ni tare da kai, ya ƙata kake, in san waɗa zabi. Ka gane abin da nake nufi a nan? Al'umma na san sun fahimce ni. To abin da ke faruwa Jagaba yanzu, a halin yanzu, in ka lura, duk wani ɗan talakan da ke da kujera a cikin jam'iyyar APC wanda yake an zaɓe shi, talaka ya zaɓe shi, yana da kima da mutunci, yana da kwarjini, da kuma waɗanda suka zo sabbi suna so su yi takarar majalisar tarayya ɗin nan, wasu sanatoci, wasu state assemblies, gaba ɗaya an ɓalle su, an sa 'ya'yan mowa, 'ya'yan bora, an cire su gefe. Ma'ana 'ya'yan talaka, in dai ɗan talaka ne kai, sai asalin ka tahiyar ka aka gano ɗan talaka ne, babu kai a cikin 'yan takara duk kwarjinin ka. Kaga ba a nemi Bola Ahmed Tinubu ci zaɓe ba. Abin da yasa nake ce maka haka.
Amma kafin kai nisa, ai duk ga 'ya'yan talakawan nan a ƙananan hukumomi da yawa waɗanda an ba su cikin takarar nan.
To bari in baka misali. Ka san in za ka yi zance ka yi adalci. Bari in haro ma da gida inda na sani. Kamar jiya akwai ɗan majalisar tarayya da ya bar jam'iyyar APC, ba mu shiri da shi. Asali ma ina cikin masu ƙalubalantar shi, saboda ni ina zargin shi da rashin kyautata ma al'umma. To amma daga baya da ya tsaya mani bayani, na gano abin da ya yake samun tasgaro, sai na fahimci yan project ɗin da ya yi ma a ƙaramar hukuma ne da Binda, ba a taɓa ɗan majalisar tarayya da ya zo sabo gadigal ba sai ne farko irin wannan project ɗin ba. To amma ita gatan siyasa, in ka zo ta da baƙin jini tare da maƙiya, to ba a yi wanke ka, duk ƙoƙarin ka ba za a gan shi ba. Ma Bahaushe ya ce maƙiyin ka bai ganin ƙwazon ka, ko da kayan ka me ake cewa ka bashi. Ba na iya da zancen ba dan kada a ce na yi zagi. To abin da nake so a nan, idan na ɗauko gida Daura, zan Daura Sandawi Mai Addu'a wanda aka cire ɗan talaka ne. Ɓaure Zango wanda aka cire ɗan talaka ne. Bindawa ma ne wanda aka cire aka hana takare. In fact, shi wanda ke sama dama an nuna mai surgical ƙiyayya cewa ba mu yinka kan ma aka shigo cikin layi. To wanda zai replace wanda ke da kwarjinin, wanda saboda shi ana iya zaɓar Bola Ahmed Tinubu a Bindawa ma ne, shine Honorable Ahmad Sale Jino. An cire shi saboda mai ɗan talaka ne. Ka gane wannan? Mashi Dutse ita sai aka ce an maida ta goma shine aka yi saboda ya yi kamfen daga PDP, ya kama ya lalata PDP, an ban mashi kujerar shi. Idan ka taho kai ta Jibiya, duk wanda ya hito mai farin jini an balle shi, an ban mawa wanda ke da uwa a gindin muru, an cire ɗan talaka. Katsina Santarar nan in ka zo, Sani Aliyu Ɗan Lami ɗan talaka ne, amma mi al'umma na san shi yana da kudini, an cire shi. Duk waɗannan mutanen ga su nan wuri daban-daban. Idan ka tafi a Tafoki, ɗan talaka ne, yana da kurjin shi, ba a da shi, an ɗauko ɗanwa ɗan wanda ake so an ba. Duk irin wannan idan ka duba akwai 'ya'yan talakawa wuri daban-daban daban.
Akwai, in ka lura da maganar da kai, akwai inda an cire ɗan talaka kuma an mai da ɗan talaka, kuma kila akwai ɗan talakan da ya daɗe yana yi a wannan shugabanci kuma aka cire shi aka ba ɗan talaka.
Daɗewa, ina so ka sani, idan akwai 'ya'yan talaka cikin da aka ba wannan takare cikin memba 15, to ɗan talakan da aka ba bai kwara biyu ko uku ba. Ai shi talaka yanzu a ƙasar nan humur zai ta isa.
To amma kuma wannan zaɓen hidda gwani na mutane fa suka zaɓi mutane.
Ba zaɓe aka yi ba, wallahi ba zaɓe aka yi ba. Ni shaida ne, ba zaɓe aka yi ba. Ƙarfa ƙarfa da son zuciyar da aka yi. Eh, ban watsa hidin wannan. Abin da ya ce ba zan watsa hidi ba, abin da ake ce ma zaɓe, ai za a je abu dokar jam'iyya, ai direct election, primary election kenan, ko a zo ai zaɓe na delegate ko SCC ko stakeholders. To gaba ɗaya stakeholders ɗin nan, inda duk kaga stakeholders ya zo ya ce wane nake so, ba a yi gardama ba, ba a yi musu ba, al'ummar yankin ba su korafi ba, to sai aka yi aka biya. Kaga ba zaɓe aka ba.
Amma dai zargi ne wannan.
Ba zargi nake ba, abin da ya faru ne ai na gani. Yanzu mu a yankin Mani da Binda, ai kaga sau uku muna zama kan shi ne muka samu matsala da gwamnati. Sau uku muna yin zaman nan, abin da ya mana ciwo na hito ne magana kenan. Ya za ka samu ka ce mu je mu yi abu?
Wane kake so a yi? Ahmad Sale Jiniyo kake so a yi? Muka je muka yi. Aka dawo ka zo ka ce kai na canza ra'ayi, ku je ku yi wanci. Muka dawo wancan ne muka ce ba mu so, aka maida maka, mun dai ƙara zaɓen Jiniyo. Ka ce a dawo a tattara kaf al'umma na ƙaramar hukumar Mani, ita Bindawa ma ka cire ta tunda ba ta da ɗan takara. Only Mani Local Government ake so ta yi wannan zaɓe na zaɓen hidda gwani. Stakeholders a tattaro su duka da kansuloli da waye, ai suna cikin masu ruwa da tsaki na ward ward da na local government, a tare a zauna a zaɓo mai wanda ya cancanta tsakanin wannan Jamile da wannan Ahmad Sale Jino ɗin nan. Aka zo kaf ɗin muka ɗaga hannu mu 27, mutum 25 ya zaɓi Ahmad Sale Jino, mutum 22 sun ɗauki excuse ba su. Amma aka dawo ka ce ba ka san wannan al'umma, ta ina Bola Ahmad Tinubu zai samu ƙuri'a a Bindawa ma ne? Ka cire wanda ke da kwarjini.
To amma Randawa, kana wannan magana, wani zai ce kila kai kashin kanka ke wannan magana, amma akwai da yawa suna son Bola Ahmed Tinubu nan, za su zaɓe shi, kuma kai kila saboda amma abin da bai ma daidai ba kake ganin ba za a zaɓe shi.
Ai ba zaɓo Bola Ahmed Tinubu ce maka ni ba zan yi ba, ina jam'iyyar
A wani maka ne mutane nake maka ne.
Al'ummai ka ga mana, in ka tara mutum 100 yanzu, na rance da girman Allah a jihar Katsina, sakamakon wannan abin da aka yi, mutum biyar ba su zaɓo Bola Tinubu. Ka ni ba ma Bola Tinubu baki ɗaya, sakamakon wannan abin da aka yi duka APC ban zaɓa, kuma duk da ina cikin ta ban zaɓar ta, kuma ban cewa a zaɓe ta. Ka san me ya sanya? Ai me ake cewa?
Amma kana cikin ta za ka yi mata ɓanna kenan.
Ba ɓanna zan mata ba, ban zaɓa ba kuma ban ce ka a zaɓe ta, amma dai ni ban zaɓar ta kuma ban cewa a zaɓe ta.
To wa za ka zaɓa?
Sai in haƙuri in ban mu Allah. Allah sai ya mamu sakayya da abin da aka yi mamu. Ai saka ko waccan yi magana da ne cewa ne ba mu zuwa kotu, ba mu ce mu kowa zuwa mai APC, amma dai za mu ba APC tsakanin hitowar rana da haɗuwarta.
To yanzu kana APC, kamar yadda a bayani da kai baya akwai 'yan majalisun da sun fita, wanda har da ma mai wakiltar ka, dan majalisar ka mai wakiltar ƙananan hukumar Mani da Wannan ba raguwa bace kuka yi?
Bindawa. Raguwa ce mana. Kai yanzu ko kansila ne kai su ba ma zai kansila kaɗai in yi ta, in zo zan fita jam'iyya a ce wai a ruwa na murna. Ina ma so in ba da wani raddi da Allah. Akwai wasu da na ga sun fito dillalan halaka jam'iyyar siyasar APC ta ƙaramar hukuma ne da Binda, suna ta attacking ɗin ɗan majalisar tarayya Ahmad Yusuf Dore da wannan magana. Zo duk duniya yanzu zan yi wannan magana, kowa san ba mu shiri ma da shi. Ni ban ma da lamba shi, bai da lamba ta, ba mu taɓa magana da shi ba tun da na zaɓe ta yi na watsar da shi na kama kata. Amma na ga sun yi to suna attacking ɗin shi a sense of cewar ba ma siyasa suke yi ba, gaba ɗaya sun koma bambaɗanci ake. Malam duk an shi kuɗi shi. Ina so mai girma gwamna ya dawo cikin hayyacin shi. Ba zan wasu ga mai girma gwamna cewa ina roƙon shi ya dawo cikin hayyacin shi ba. Duk mutumin da zai zo kullum ya ce banka, wallahi tallahi ba masoyinka ba ne. Masoyinka zai gaya ma gaskiya ne. Masoyinka zai ce maka, mai girma gwamna, baka kyauta ba nan wurin, ko kuma in aka yi abu kaza nan wurin ba za mu samu tasgaro. Tunda aka falla mutane yanzu an koya ma wasu yara data boys cewa wai wani korfenol, a baka korfenol ka sha, a baka waye, ka gane abun. Idan ka ɗauko wannan kalama an cutar da kai, kuma ana jin hama bakan magana. Dan Allah duk tattalin arzikin ba ka da shi wurin kado in jam'iyya.
To amma
Dan majalisar tarayya ne, sabin member, matashi, kada ku manta da kuɗi hannun shi. Ko ba ko banza, ward 11 abin da ward 11 a Mani, ward 22, duk yanda ya lalace ya kai ga mara aikin yi ne, bai rasa mutum biyar biyar duk ward. Abin da siyasa ta kumsa, ina so bari in gwada ma data boys da yan babatin kare gwamnati kan ƙarya don sai yaudare ta an san mata kuɗi. Ita wasu siyasa kamar kasuwa ce. Idan ina sai da abin ₦10, ko kuma ni mai sana'a hannu ne, yau ita gaba sai ka kira ni na ɓata da kai kai ɗaya, na ɓata da mutum 10. Idan mutum 10 na ɓata da su, na ɓata da mutum 100. In na ɓata da mutum 100, na ɓata da mutum 1000. Mutum 1000 a ƙuri'a ba a lalata ta ba. An ɓata da Ahmad Yusuf Doro yanzu ya yi to ya maganganu waɗanda suke da na saurari maganganun shi. In ni ne Malam Duka ko Malam Duka na ɗauka shawara ta, zan yi gaugawa duk inda wannan yaro yake in sa a kira wuce. Ai yaro ne akan Malam Duka. Malam Ahmad, eh, na ga ka hana magana, da Allah ina za mu. Gwamna ne kai, kana da daraja, kana da kima da mutunci. Na ga tsegumin da kai, kai haƙuri, yau na kira ka in baka haƙuri. Ba duk ku samu wada ba waje ce ba gajiya ba ce ba. Wannan rashin ba da haƙuri yasa nake zargin jam'iyyar mu ta APC da akwai alamun ba zaɓe za a bi karfa karfa za a yi, kuma wanda duk ya tare gaban ta ya ce zai gyara mata ko zai hana a zaɓa ra'ayin da ake so, to ina tabbatar maka kila ko dai ba kiran shi ko ƙara rayuwar shi gidan yari, dan ban ga alamun cewar za a tausaya mata talaka ya zaɓa abin da yake so ba.
Ya kake tunanin za ta kaya misali a yankin ka, ganin wannan dan majalisa da ka faɗi yana da ƙarfi ya hita a zaɓe in ya zo, musamman ita wannan mace da aka tsaida a jam'iyyar APC?
Wallahi ta Ahmad Yusuf Doro ba ƙaramin ɓanna bace ba a jam'iyyar APC ba, wallahi faɗuwa za.
Sai dai in ba zaɓe za a ba, rubuta za a kuma rubutun ba dai a yi shi gaban talakawa. Wallahi a ƙaramar hukumar Mani da Bindawa ba a yi ɗan macen da zai je ya ce shi jarumi ba ne ba, ko namiji ne uban maza ba, da zai ce wai yau ya zo ya yi tsaye wannan matar sai ta ci zaɓe. Na rinci da girman Allah ban gan shi ba a ƙaramar hukumar da Bindawa ba. Sai dai su zo na su yi ma Malam Dikko ƙarya, amma babu shi. Misali na farko, yanzu Mani ta gabas, Mani ta yamma, Mani ta arewa, Mani tsakiya, gaba ɗaya yanzu ta ɗauki zahi. Babu inda zaka je ka tadda ana son wannan matar, babu inda zaka je ka tadda ana son jam'iyyar APC. Ƴaƴan jam'iyyar APC yanzu akwai party chairman ɗin da daga an masa mota an bashi dan a rage mai raɗaɗin ciwon an falla ɗan takarar da ke so, mota ake bashi amma baƙin rai yake. Kuma ka lura da ita, duk inda suka je campaign, duk inda ta je, babu wanda zaka ga yana hara a cikin ma'ainar rakiyar ta ma.
To amma
Wace irin takara ce wannan da baƙin jini?
Randawa, wani zai ce tunda dai naka ba a bashi takara ba, dole ka fito ka riƙa kushe irin yadda take tafiyar da zagayen da take, zaka ce mutane ba sanda.
A'a.
Amma wani zai ce yanzu kai inda ɗan takarar ka shi Jiniyo aka ba, duk wannan babatun ba za ka riƙa yin su ba, za ka koma lafa sai ka riƙa ma ya waɗanda suke yi.
Idan an ce zan ce eh, ka san me yasa? Ai akwai dalili.
Menene dalilin?
Kwarjini.
Kamar ya?
Duk ɗan siyasa mai abu biyar, ka kiyaye shi. Na rantse da Allah wahala faɗa gare shi. Bari in ɗan ba sabbin 'yan siyasa formula da tsahin da dukiya ta rihe mu ido sun kasa gano inda siyasa take. Ka kiyaye ɗan siyasa mai kwarjini, Ahmad Sale Jino yana da shi. Ka kiyaye ɗan siyasa lafiyayyen ɗan siyasa mai ilimi, Ahmad Sale Jino yana da ilimi. Ka kiyaye ɗan siyasa wanda a bai da tsoro, Ahmad Sale Jino bai da tsoro. Ka kiyaye ɗan siyasa mai kuɗi, Ahmad Sale Jino yana da kuɗi. Ka kiyaye ɗan siyasa wanda bai da taban da za ka iya mai illa, Ahmad Sale Jino bai da tabo, in ka ga dama ka gaba mashi. To duk ɗan siyasa dai a five qualities ɗin, to shine za ka iya sawa ka ciwo zaɓe lami lafiya. Ka gane abin da nake ni? Amma ita babban illar da ba ni na fara kushe takararta ba, takara ce wadda idan muka dawo Allah subhanahu wataala ya jefa cino shi cikin ta.
Kamar ya?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jefa kiyayye shi cikin ta. Hadisai da ayoyi da dama sun bayyana ga magabata, malaman kirki ba makwaɗaita ba.
Amma amma bayan nan akwai malaman da suka yi kawo nasi da yawa cewar haram bai taka wannan takarar ta bata haramta ba.
Sun fito sun yi magana akan Da Allah, malaman da muka yi Irin malaman da muka sa rariya wani muka tankaɗe muka rage da ba zai sama, su ne wake nan magana.
wakilci take.
Su hito malaman, ba malamin da yanzu in ba dan gudun kada a ce mun ci mutuncin su sai ba malamin da yayi, duk malaman da suka wannan magana, na rantsa da Allah ba na ba laihin shi saman waiwai, kuma da mun je sai ka tada laihin. Yasu zaka ce malamai muna haɗuwa wurin shege tare da su.
Su malaman?
A to, ko malami dan ya zo ya ce maka shi malami ne, sai ka yadda. Mun san malamai, mu mun san kugin ciki, mun san na gwaiwa. Ba wani jihar Katsina wacce waye Imranar Rada bai sani a basu tayan hannun shi ba. Ai da na akwai magana da ne wani tsohon PA kazami ya hito yana ce mun wai ni wa ma ya sani in ba da na zama SA ba. Mutumin da ni suka taɓa sa suka yaudara ne masa agent a CPC, uban gidan shi ya zama sanata ya tafi, wai har shi ke ba da rabi na ce mun wai wa ma ya sani. Na ce oh, ji mutumin da muka taimaka uban gidan shi ya ce ya raba shi da zama bakin stadium, wai shi ne ke zuwa na cewa wa ma ya sani.
Randawa, me da saƙon ka ƙarshe?
Sako na ƙarshe ga al'umma Daura zan nake so in ga maka, wannan bawan Allah Ahmad Yusuf Doro ya ba mu sata ansa. Daura zan dama ta daɗe, Allah ji kan Muhammad Injiniya Muhammad Kanti Bello ya ce Daura zan ta zama zirin Gaza. Zirin Gazan kuma wa'annan local government ɗin guda bakwai su ne zirin Gaza: Kanke, Kusa da Ingawa, Bindawa, Mani, Mashi da Dutse. Wa'annan guda bakwai ɗin su ne zirin Gaza. Idan ka duba za a jam'iyyar APC a jihar Katsina, babu local government ɗin da aka yi makaran tsaye suke cikin wahala, al'ummarsa suke cikin kakanika yi na rayuwa da yanayin siyasa, ba a taimakon su, babu kamar waɗannan yankunan guda uku: Kanke, Kusa da Ingawa, Bindawa, Mani, Mashi da Dutse. Wa'annan su je ka Daura Emirate, wa'annan sun san mutuncin mutanen da suka yi masu wahala bakin gwalgwado, ko da 30% da suna yi muku. Tun da kake yanzu a jihar Katsina, a zo a tambaye mu a ƙaramar wannan ƙananan hukumar da na yi, wane ne a halin yanzu wanda zai iya fitowa ya ɗauke mu Malam Dukka ɗawainiya ko bugu ko ita jam'iyyar matsala ta naira miliyan 1 take yanke ba tare da an kai ruwa rana ba? In akwai shi, hito ya ce mani gashi ko ya ƙaryata ni. Da haka fitar wannan bawan Allah kuma da nake so in ƙara gaya mai girma gwamnati cewa lalle rashin lallashin 'yan takarkarin da kai karfa karfa kana su takara, ko in ce jam'iyya ta na su takara, ko kuma wasu wuraren kamar yadda kace masu ruwa da tsaki su kana su takara, ina mai tabbatar mu masu ruwa da tsakin da ita jam'iyya da Ita gwamnatin cewar waɗannan mutanen lallashi ake yi, a yi koyi da yadda Malam Aminu Bello Masari ya siyasa shi har inda yau take. Duk wanda ya faɗi zakara lokacin Malam Aminu Bello Masari, baka taɓa ji wanda ya yi kuka da shi ba. Sannan har yau saƙona na ƙarshe, na ji wasu mutane sun yi ta suna cewa wannan ɗan majalisar tarayya wai lokacin da aka zaɓe ba shi ci zaɓe ba. Ni ƙarya aka yi, ni ina zaune aka wannan zaɓen a Jargaba. Abin da ya faru, ɗaukar shi suka yi, suka tafi suka ce Malam Dikko yana Abuja, ba wannan bawan Allah aka zaɓa ba. Ya hiddo hujja da bidiyo da komai ta yadda aka zaɓen shi. Ya ce to ta za a ce a hana ni takarata? Aka ce to a kwasa a tafi wurin Malam Aminu Bello Masari, yana gwamna. Ana zuwa wurin Malam Aminu Bello Masari, ce ka ni ba iya ruwan shegen ba, yaron da ya ci zaɓe ku je ku ba shi takarar shi. Bayan abin da ya faru, su waɗannan mutum da suka yi wannan magana sun riga sun yi dillanci, sun anshi kuɗin wannan ɗan takara da ya ci zaɓe, kuma sun an so kuɗin wanda ya faɗi zaɓe. Kaga kuskuren da ake fama da shi kenan. Idan za ku yi abu, ku yi fi sabilillah, ku tsaye da gaskiyar ku, sai Allah ya taimake ku akan ta.